Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Kamar dai yadda muka sani, auren G-Fresh da kuma amaryarsa Sadiya Haruna, tun daga lokacin da aka ɗaura shi ko kwana 5 ba a yi ba, amaryar ta tattara yanata yanata ta gudu ta bar Najeriya, ta bar angon nata ta koma Saudiya, inda ta yi zamanta a can wuraren har na tsawon makonni 3, wanda daga bisani ta dawo. Tun daga dawowarta kuwa, tun daga wannan lokaci aka fara samun matsaloli tsakaninta da angon nata. Za dai a iya cewa auren nasu kwata-kwata babu inda suka mori angwancinsu. Gabaki ɗaya daga yin auren da kuma fara samun matsalolin duka abu ne wanda bai kai na ɗan taƙin lokaci ba. To menene ya jawo wannan saɓani? Sannan kuma a yanzu haka bayan an kwashe watanni masoyan ko kuma in ce ma'auratan guda biyu ba su a tare, kowa yana can gefe ɗaya yana harkokinsa. A yau kuma an ƙara samun wani ɓarkewar rikici a tsakaninsu, inda tsakanin ma'auratan guda biyu kowa yana jifan ɗan uwansa da munanan kalamai. To sai dai kuma daga cikin wasu kalamai da ita amaryar ta furta sun nuna wani abu da yake da alamun jan hankali a cikinsa, musamman ma a cikin kalaman nata, wanda kuma ita da bakinta ta ambaci hakan. Da farko dai Al'amin G-Fresh ne ya yi wani bidiyo, inda a cikin bidiyon nasa ya bayyana da shi da wata mata, inda yake cewa "Antinmu, don Allah ki maida ni." Ita kuma ɗayar matar tana cewa "Antinmu, da Allah ki maida G-Fresh." Suna faɗin maganan ne kamar da wasa dai haka, kamar da zolaya, kamar kuma da wani isgilanci isgilanci haka. Wanda kuma jim kaɗan da sakin wannan bidiyon a kafar sada zumunta na Instagram, sai gashi ita ma Sadiya Haruna ta saki wasu bidiyoyin ƙwara biyu wanda suke kowanne yana ɗauke da bayani mabambanci a cikinsa. To sai dai kuma bayanin bidiyon nata na biyu ya fi jan hankali tare da ƙara bayyana wasu sirrika da suka jawo saɓani da kuma rabewar auren nasu. A cikin bidiyon nata na farko dai ita ma ta nemi wasu kattun matasa wanda suka zauna a bayanta ta yo gaba, ita ma inda take cewa "G-Fresh, ba za a maida ka ba, ba zan dawo gidanka ba. G-Fresh, Sadiya Haruna ba za ta dawo gidanka ba." Haka ta riƙa faɗi, su ma wanda suke a bayanta suna faɗa tamkar wata mawaƙiya da kuma 'yan amshi. To daga bisani kuma bayan wasu 'yan ƙananan mintuna sai gashi ita ma Sayyada Sadiya Haruna ɗin ta ƙara yin wani bidiyo a karo na biyu, inda take tattaunawa da wata da kuma wani yaro, inda take yin bayani dalla-dalla dangane da abin da ya kawo saɓanin rabuwarsu da wato angon nata. Da farko dai Sadiya Haruna ta bayyana cewa tun daga lokacin da aka ɗaura musu aure da ita da wato Al'amin G-Fresh, tun daga wannan lokaci dai ta tattara yanata yanata ta tafi Saudiya, inda bata dawo gida Najeriya ba har tsawon sati 3. To tun daga baya da lokacin da ta tafi dai ta samu labarin abubuwan da Al'amin ya ringa yi bayan bata nan. Da farko dai ta bayyana cewa ya riƙa zuwa gidajen mutane daban-daban, duk inda ya zauna ya tadda an yi abinci zai kwashi girki ya ƙara gaba yana yin ƙananan maganganu. Sannan kuma daga bisani ta bayyana cewa wai Al'amin G-Fresh ya je gidan wata antinsu yana surutu yana cewa kwata-kwata ita Sayyada Sadiya Haruna ba ta sha'awar maza, 'yar lesbian ce. Wanda kuma a sanadiyyar haka ne ita ma ta yi fushi da abin da ya yi, sannan kuma ta ja ragamarta ta yi nisa da shi bayan ta dawo daga Saudiya. Tun daga wannan lokaci dai an dinga yin nuƙu-nuƙutu, ana ɓoye-ɓoye, an ƙi fitowa a bayyana wa duniya abin da ke faruwa tsakanin ma'auratan guda biyu, wanda ya jawo lalacewar auren nasu, wanda ya haifar da rashin samun jituwa a tsakaninsu, wanda kuma kafin a kai ga yin haka ɗin kowa ya ga irin soyayyar da aka sha, musamman ma a kafar sada zumunta ta TikTok da kuma Instagram da dukkan wata kafar sada zumunta ta zamani. Domin kuwa an sha ganin Al'amin ɗin da shi da wato amaryar tasa Sayyada Sadiya Haruna suna yin abubuwa na soyayya a tsakaninsu a live na Instagram da TikTok, inda mutane da dama sukan ga abun ya zamanto abun burgewa a gare su, wanda a dalilin haka ne ma dai aka fara yin tsammani tare da kyautata zato a gare su, wato ana ganin cewa masoyan guda biyu za su yi auren burgewa, sannan kuma za su yi auren da zai ba da citta, domin kuwa yadda suke soyayyan nan ba lallai ne idan sun yi auren a samu saɓani ko kuma wata matsala a tsakaninsu ba. Wanda a dalilin haka ne mutane da dama suka dinga kyautata tsammani tare da kyautata zato tare kuma da yi musu fatan alkhairi. Sai dai kuma kash.
Dama Hausawa sun ce albasa ba ta yi halin ruwa ba, sannan kuma ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara 20 da yatsu. Kai wasu sun ce ko da ya shekara 20 da yatsun ma ba za a yabe shi ba sai ya tsufa da yatsunsa. A saboda haka ne kuwa sai gashi abin da ake tunanin ba zai faru ba ya faru gam nan take bayan an ɗaura aure. Wannan lamari dai da Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana cewa G-Fresh ya ce ba ta sha'awar maza, ta fi sha'awar mata 'yan uwanta, shi ne dalilin da ya sanya har ya zamanto babban maƙasudin yin nisa da junansu a matsayinsu na ango da amarya, wanda kuma daga bisani har ya kawo tangarɗa a cikin auren nasu. Shi ne abin da ya fi jan hankalin masu kallon bidiyon nata, wanda kuma suka ɗora alamar tambayoyi akan wannan batu, ba don komai ba kuwa sai don kasancewar Sayyada Sadiya Haruna Al'amin ba shi ne mutum na farko da ta taɓa aura ba, ta auri mazaje da dama, amma kuma ba ta taɓa yin aure da ya ɗore ba, amma kuma akan iya ganin ta tana mu'amala da wasu mutane daban-daban, musamman ma kuwa a cikin bidiyon nata yarinyar da aka ce ana zargin tana mu'amala da ita, sai gashi tana yabonta tana cewa mutumiyar kirki ce, wane ne da wane ne, sai me ya faru da sauransu. To menene ra'ayinku dangane da turka-turkar ma'auratan nan?